Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa a baki ɗaya. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka muku alƙawali, za mu kawo muku sirri na cin caca, wato sirri na yadda za ka ci caca, ba kamar yadda wasu suke yawo a social media, Facebook, a TikTok da YouTube, suna bayani mutum ya kawo kuɗi su a nuna mashi ko su fitar mashi da number caca wadda za ta ci. To saboda haka yan uwa sun sha wahala akan wannan, an cuce su kuɗaɗe da yawa. Saboda haka muka yi alkawalin cewa insha Allahu za mu kawo muku sirrika na caca, ba wai yadda wai za mu fitar maka, a'a, kai za ka fitar da kanka, mu za mu baka sirri ne ka je ka ta amfani da abunka. Wannan aiki ne na haɗaka da aljanu, duk da wannan harka na caca abu ne na haramun, kuma irin wannan sirrika bai kamata ana amfani da su ba. So amma ga ɗan uwa wanda yake biɗan ya ci caca kuma ya tuba da aikin da ya yi, to yana iya amfani da wannan sirri. Sannan da sharaɗin cewa wannan cacan da kake gani, za ka ɗauke shi sirri ka yi amfani da shi don ka ci caca, amma ba wai ya zama maka sana'a ba. A wannan insha Allahu ta'ala za mu yi bayani, wato harka ne wanda za a yi da aljanu, wanda hadimi ne zai zo a cikin mafarkinka. Idan kana loto ne, idan kana caca ne irin na wadda na kalanda, to shi zai nuna ma ƙwaron da za ka ci. Idan Bet Naija ne, wato shi zai gaya maka wasannin da za ka zaɓa, kuma ga yadda za su tashi, ya maka bayani dalla-dalla, ka zo ka yi abunka. To wannan ƙaramin aiki kenan daga wannan sirri na aikin caca. Duk da mun san cewa aljanu za su yi aiki fiye da wannan, wanda haka Allah ya halicce su, baiwa ne da Allah ya ba su. To duk da dai bai kamata a yi amfani da irin wa'innan ba. To saboda haka lalura ne zai sa ka yi amfani da shi, ba wai ya zama maka sana'a ba. Duk da ba mun zo ba ne mu yi bayanin yadda shi aljanu suke aiki. So amma dai duk wanda ya ji an ce aljani, to ya san irin yadda yake aiki da kuma yadda ƙarfin ayyukansu suke. To saboda haka insha Allahu ta'ala, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing, danna mana liking, yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Za mu ba da irin wayannan sirrika kamar guda 20 haka, wanda mun san zai ishi yan uwa su yi amfani da su. Kamar yadda ɗan uwa wanda yake America, Malam Abdulhamid, idan ya ji wannan sirri shi ya sani, kuma na san wannan saƙo zai kai gare shi, kuma shi ya sani ya buga a millions a caca na America kuma ya samu biyan buƙata. Wannan sirri shine na bashi kuma ya ci kuɗi kamar yadda aka sani. To wannan kun san ba muna ba da sirri ba ne kuma mu faɗi wani wanda ya yi amfani da shi ya ci nasara. So amma wannan dai shi wanda muka ba sirri, idan ya bidiyon ya kai gare shi, shi ya sani. Saboda haka wannan sirri ne wanda masu kalanda ma da dama, mutanen Nijar, mutanen Libya, mun ba su su, wasu sun samu nasara, wasu kuma ba su yi nasara ba. So amma dai wannan sirri dai sananne ne ga wayanda muka ba su kuma suka yi aiki da su. Da fari dai wannan sirri yadda ake aiki da shi shine za ka bari sai ranar Lahadi, ko a wannan sati za ka yi wasa, kowane sati ne ko kowane wata ne kake so ka buga caca, za ka bari a ranar Lahadi bayan dare ya yi, to za ka fito ka samu tawadiya ko biro ka rubuta wa'innan talasaman a jikin hannunka na dama.
To idan ka rubuta a jikin hannunka na dama, to sai ka faɗi wasan da kake so ka buga, in Bet Naija ne, in lotto ne, ko mene ne, to sai ka faɗi. Idan ka faɗi, to sai ka sa hannunka a kumatunka na hagu kenan, sai ka kwanta. To wannan hadimi kana yin kwana zai zo ya gaya maka wanda za ta yi nasara, sai ka zaɓa. To wannan kuma abu ne wanda zai tabbata, kamar yadda 'yan uwan da suka yi aikin suka buƙatar su ta biya sun sani kuma sun tabbatar da haka. Saboda haka insha Allah wannan shine bayanin wannan sirri. Insha Allahu ga mai buƙata zai muna magana ta WhatsApp ta wannan number, mu kuma za mu tantance shi, sannan kuma zai riƙe alƙawarin ba zai kama amfani da wannan sirri don a abin gan shi ba, don ya zama mashi kamar kasuwanci. Zai yi ne don kawai ya samu wani abu. To saboda haka insha Allahu idan mun tantance mutum za mu ba shi wannan sirri da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci muna ba da manya-manyan sirrika waɗanda babu saɓani a ciki koko ba abu ne na wahalarwa ba. Saboda haka wa'innan ɓoyayyu ne muka ciro muka baku. Muna fatan Allah ya sa ya taimaki sirri, ya taimaki 'yan uwa. Insha Allah sai kun ji mu a sirri na biyu da izinin Allah.